يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau ma masu kallonmu muna tare da Sheikh Suleiman Gambo Yaro, wanda ya gabatar mana da fatawoyi jiya. To yau ma da ikon Allah, Allah ya sake dawo da mu cikin shirin da za mu ƙara gabatar muku. A insha Allahu zai zo tambayoyinku, sannan malam zai ba da amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Yahuza, barka da zuwa.
Na'am, to barka ka dai malam.
Yawa.
Ya ayyuka malam?
To alhamdulillah wallahi.
To masha Allah. To kafin mu fara gabatar muku da tambayoyin, karanto tambayoyin, to malam zai ɗan gabatar mana da ɗan nasiha takaitacciya. Insha Allahu sai mu ci gaba da karanto tambayoyin, malam ya ci gaba da amsa muku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير، نبينا محمد وعلى آله وأزواجه ومن سار على دربه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Ya ku ‘yan uwa da kuke kallon mu kai tsaye da kuma wanda za su kalle mu nan gaba, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, sa'annan tsira da amincin Allah ya tabbata ga fiyayyen halitta, farin jakada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yau Mala Yahuza muna 21 ne ga watan Jumadan al-Akhir, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1441, wanda ya daidai ga 5 ga watan 1, wato watan Januwari 2021 miladiyan Annabi Isa idan ya inganta. To kaman da Mala Yahuza kace a ɗan tunatar, na yi tunani ma kan me za mu iya tunatarwa, amma dai babu laifi insha Allah. Akwai abin da malamai suke cewa, ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Abin da ba za a iya riskansa duka ba, to ba za a bar duka ba. Tunda ba za mu iya bayani duka har ya gansar ba a wannan ƙaramin lokaci, to amma kuma haka ba zai sa ba za a yi bayanin ba. Allah da ya fahimtar da mu. Akwai wani hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda hadisi ne yake da mahimmanci ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, innama dunya li arba'ati nafarin. Duniyan nan tana hannun mutane guda huɗu ne. Ita duniyan nan tana kan hannun mutane guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, rajulun atahu Allahu ilma wa mala. Mutum na farko shine wanda Allah ya bashi ilimi. Bayan Allah ya bashi ilimi, shi kuma Allah ya tara masa da dukiya, ga ilimi ga dukiya. Fa huwa yattaqi fihi rabbahu. A cikin wannan dukiyan da ilimin da Allah ya basa, yana jin tsoron Allah, yana kiyaye dokokin Allah, baya saba wa Allah. Mun gane ba? Sa'an nan dukiyar da Allah ya bashi, wa ya'lamu lillahi fihi haqqa, ya san haƙƙin Allah da yake cikin wannan dukiyar in. Bi ma'ana, Mala Yahuza, Allah ya bashi ilimi, bai yi rowan ilimin ba, yana karantarwa. Mun gane ba? Shine yana daga cikin tsoron Allah, Allah ya baka ilimi, bayan ka aiki da shi ka karantar. Kamar yadda Muhammad dan Abdul Wahhab a cikin littafinsa Usulul Thalatha da yake cewa, al-ilmu huwa ma'rifatullahi. Yace ilimi shine sanin Allah.
Wa ma'rifatu nabiyyihi, ilimi kuma da ake magana shine sanin annabi. Wa ma'rifatu dinil islam bil adilla, da sanin addinin musulunci dalilai. Athaniyatu, ya ce ta biyu, al'amalu bihi, kayi aiki da ita.
Na'am.
Athalithatu, ta uku, ad-da'watu ilaihi, kayi kira zuwa ga wannan ilimin in. Arrabi'atu, ta huɗu, as-sabru alal adhafi, kayi haƙuri bisa ga cutarwa da yake ciki. To shi na wancan hadisin da muke karatu a ciki, annabi yake cewa mutum da Allah ya bashi ilimi da dukiya kuma yana jin tsoron Allah, wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, ya san haƙƙin Allah da yake cikin wannan dukiya, yana taimakon mata zawarawa, yana taimakon marasa galihu, yana taimakon marayu wanda ba su da ƙarfi, duka yana taimaka musu.
Na'am. Na'am.
Shi annabi yake cewa wannan mutumin in a ranar tashin alkiyama yana nan a wani masauki mafi masauki mai daraja mai matsayi, Allah ya sanya mu a ciki.
Na'am. Amin, amin.
Mutum na biyu, annabi yake cewa rajulun atahu Allahu ilma wa lam yu'tihi mala.
Na'am.
Mutum na biyu shine wanda Allah duniyar nan take a hannunsu, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ilimi, ga zunzurutun karatu amma me ba shi da ilimi, ba shi da dukiya, afwan, ga ilimi amma babu dukiya, amma tare da haka yana jin tsoron ubangijinsa a cikin wannan ilimi, yana karantarwa, yana ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah da sauransu.
Na'am.
Kana ji ba, bugu da ƙari kuma yana sa da zumunta, kamar shi wancan magabacin da ya gabata yana sa da zumunta, haka shi ma wannan yana sa da zumunta a cikin wannan dukiyan da Allah ya bashi. To shi ma wannan yana da wani babban matsayi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ashe kenan ba ƙaramin ni'ima ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ilimin addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da Allah babu baiwa da ya kai baiwan musulunci, abin da yake biyowa bayan haka kuma ka fahimci addini.
Na'am.
Saboda shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda Allah yake son sa da alkhairi, shi ya fahimtar da shi addini, ya ba shi fahimtar addini, ya zama malami ne, ya san abin da yake yi, ya san damansa, ya san hagunsa, ya san inda zai nufa, ya san inda bai dace ya nufa ba da sauransu.
Na'am.
To malamai suka ce annal ladhi lam yuridillahu bihi khairan la yufaqihu fid din.
Na'am.
Lallai wanda Allah baya son sa da alkhairi, Allah bai nuface shi da alkhairi ba, bai sanar da shi addini ba.
Na'am.
Malamai suka ce duniyan nan Allah yana ba ma wanda yake so da wanda ma baya so, duka Allah yana ba su.
Na'am.
Amma ilimin addini, sanin addinin musulunci, ba wanda Allah yake ba ma shi wanda Allah yake so. To Allah ya sanya mu a ciki.
Amin.
Mutum na uku wanda duniya take a hannunsa, rajulun atahu Allahu mala wa lam yu'tihi ilma fa huwa yatakhabbatu fi malihi fa hadha bi akhbath al manazil yawm al qiyamah. Annabi ya ce mutum na uku wanda duniyan nan take a hannunsu, Mala Yahuza, kana ji? To shine wanda Allah ya bashi dukiya, ga zunzurutun dukiya Allah ya bashi, amma kuma tantirin jahili ne, cikakken jahili ne, babu abin da ya sani na addini, babu wani abin da ya sani na addini.
Ina jin ka malam. Na'am. Na'am.
Kamar da yanzu zaka ga yawancin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba su dukiya suna tsammanin wai ko soyayya ne ko son su Allah yake yi. A'a, ita dukiyan Allah ya baka don jarrabawa ne, kamar da Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, lallai dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne a gare ku.
Na'am. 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 Na'am.
Sa'an nan bugu da ƙari annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa yatakhabbatu fi malihi, yana faganniya da wannan dukiyar da Allah ya bashi, wato abin da ya ga dama shi zai yi, ɗan kama karya ne da dukiyarsa, duk abin da ya ga dama shi zai yi.
Na'am.
Fa huwa yatakhabbatu fi malihi, yana abin da ya ga dama da dukiyarsa, faganniya a cikin dukiyar.
Na'am.
Shi annabi yake cewa fa hadha bi akhbasil manazil, to wannan yana a wajen mummunan masauki a ranar tashin alkiyama, Allah ya kare mu.
Na'am. Amin, amin.
Mutum na ƙarshe, annabi yake cewa mutum na huɗu shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi dukiya ba. Kana ji, babu dukiya kuma babu ilimin addini.
Na'am.
Bugu da ƙari yana cewa da dan samu dukiya zan yi aiki irin aikin da Alhaji wane yake yi, yadda yake kama karya, yadda yake ashararanci. Ka duba yadda mutane yanzu malaman da suke taimakon addinin musulunci ba za ka ga an saya musu abin da'awa ba, kamar ku Malam Yahuza, wannan abin duk ƙoƙarinku ne.
Wasu da kuɗinku kuke cirewa ku sa abin nan data domin mai kawai ku zo ku naɗi malamai ku je su ku isar. Mutane suna samun karatu arha har gidajensu. Ba za a samu waɗanda za su zama suna tallafawa suna taimakawa ba.
Gaskiya.
Jira ake yi she kun fito kun tambaya shace dama ai ba don Allah kuke yi ba, don kaza ne. Ala ayi halin, alhamdulillah, dama kuma manufar ku Allah ne.
Na'am.
Kuma dama duk abin da mutum yake yi don Allah, in mutum ya sani ko bai sani ba, Allah da ka yi domin sa shi zai saka maka. Allah kuma ya saka muku, ku ci gaba insha Allah, Allah yana tare da ku.
Gaskiya.
To annabi yake cewa shi na hudun in wanda kan shi za mu tsaya, an bashi babu dukiya babu ilimi, amma yana cewa da zan samu dukiya irin ashararancin da Alhaji wane yake yi, irin haka ne ma zan yi. Annabi yake cewa fa wizruhu ma sawa, shi da zunubin da alhajin da yi wannan zunubin da shi da bai yi ba, yake cewa da zai samu kuɗin zai yi haka. Annabi ya ce zunubansu guda ɗaya ne.
Na'am.
Yanda da ba mu Alhaji wane wanda ya yi ashararancin zunubi, haka shi ma za a ba shi. Ba don komai ba saboda niyyarsa ta himmantu, yana da niyyar in ta yi kauri a tattare da shi, har yana burin in ya samu dukiya zai irin fasikancin irin wani. To annabi ya cewa wannan shi ma yana da mummunan masauki a ranar tashin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu ba tare da tsawaitawa ba.
Amin.
A nan za mu tsaya insha Allah domin mu ji tambayoyi da 'yan uwa suka turo insha Allah. Allah ya mana jagora.
Na'am. Amin amin. To Allah ya kare mu malam daga shiga wuta.
Masha Allah. Amin, amin insha Allah.
Allah gafarta malam, cikin tambayoyin da muka yi kwantansu a jiya,
Na'am. Mm.
na farko dai tana cewa mijina ya tilasta ni, ya sadu da ni da azumi har sau biyu, hakan tana kasancewa.
Mm. Na'am.
To ya ya kamata in yi? Shin kafara zan yi ko ciyarwa zan yi? In ciyarwa zan yi kuma yaya ciyarwar?
Na'am.
Ma'ana nan ne wannan ta yi tambaya ne akan tambaya kusan biyu ne ko uku nake iya fahimta a ciki.
Na'am malam.
Ta ce yaya za ta yi kafaran, in kafara za ta yi, in ciyarwa ne yaya za ta yi ciyarwan kuma.
Mm.
Sannan kuma in babu wani abu a kanta ma to yaya dai ya kamata ta yi? Yanzu dai malam zai ba mu amsa.
Na'am.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. Game da tambaya da 'yar uwa ta yi, wannan gaskiya akwai ganganci a cikin Malam Yahuza.
Na'am.
Akwai ganganci ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma duk wani mai aure dama ya sadu da iyalarsa a cikin dare a cikin watan Ramadan.
Na'am. Na'am.
Amma haramun ne da rana a sadu.
Na'am.
To akwai kasan akwai mazaje waɗanda suke da mugun sha'awa.
Na'am.
Mun gane ba wanda sha'awansu ba za su iya kontrolin sha'awarsu ba. To idan mace ta san cewa mijinta yana daga cikin irin wannan yanayi, ya kamata ta san yadda ya kamata a cikin Ramadan su yinga mu'amala da shi.
Na'am.
Don kasa akwai wani wanda zai yi haƙuri, wani kuma bai zai yi haƙuri ba, zai yi tazarci har ya sadu da sauransu.
Gaskiya ne.
To kaga kamar irin wannan, to wannan gaskiya akwai ganganci ba sau ɗaya ba ma har sau biyu. To wannan ka san abin da aka yi shi bisa ganganci kuma akwai uƙuba da yake biyo bayan haka.
Na'am. Na'am.
Da farko dai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wato Suratul Baqara Allah yake cewa uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum.
Na'am.
A farkon musulunci, domin ba halarta azumin watan Ramadan ba shi a shekara ta biyu bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka halasta azumin watan Ramadan.
Na'am. Na'am.
To a lokacin in akwai waɗanda har lokacin ma saduwa mutum ya sadu da matarsa dare haramun ne aka haramta. To shi Allah ya saukar da wannan ayoyi yake cewa alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum.
Na'am.
Allah ya san daga cikin ku akwai waɗanda suke yaudaran kawukansu.
Na'am.
Fataba alaikum, Allah ya gafarta muku, fa'afa ankum, Allah ya ɗauki tuban kuma ya muku afuwa.
Na'am.
Fal'ana a yanzu bashiruhunna, ku sadu da iyalanku, Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na samun zuri'a a tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
Sha Allah ya ce wa kulu wa shrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har lokacin da farin bakin zare zai bayyana daga baki, wato har lokacin da alfijir zai bayyana, bakin alfijir, alfajirul kadhib zai bayyana daga asalin alfijir.
Na'am.
Mun gane ba?
Na'am.
Sha Allah ya ce summa atimmu siyama ila al-layl, sa'an nan ku cika azumin ku zuwa ga dare.
Mm.
Duk wani wanda yake azumi, Malam Yahuza, akwai abubuwa da ya kamata ya kiyaye.
Mm. Na'am.
Na farko, ya kiyaye cin abinci da gangan. Duk wanda ya ci abinci da gangan, azumin shi na ranar in ya karye.
Na'am.
Akwai kuma hukuba da aka tanadar masa, wanda Allah ya tanadar masa.
Na'am.
Kazalika saduwa, haramun ne mutum ya sadu da matarsa.
Na'am.
Mun gane ba? Ya sadu da matarsa a cikin wato da rana a watan Ramadan. Amma dare wannan ga aya mun riga mun yi bayani, sannan hadisan Annabi ma sun yi bayanin haka.
Mm.
To lokacin da namiji ya zo ya sadu da matarsa tare da yardarta, muna ji ba, ta yadda shi ma ya yadda suka yi wannan saduwa, to akwai abin da yake kansu, kamar da ya zo a cikin hadisin wannan sahabin nan da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa ya Rasulallah, na halaka, inni halaktu.
Na'am. Na'am.
Ya ce ya Rasulallah, ni na halaka, ni na halaka. Ya gaya wa Annabi haka.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da shi, me ya halakar da kai? Ya ce na sadu da iyalaina a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Na sadu da iyalaina a cikin watan Ramadan, wato da rana ya sadu da ita, ido na ganin ido ya je ya sadu da ita.
Mm. Na'am.
To a wannan lokacin in shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tajidu ma tu'tiqu, shin da ka tu'tiqu, da ka samu, kana da abin da za ka iya ‘yantar da baiwa, kana da abin da za ka iya ‘yantar da baiwa?
Na'am.
Ƙala lashe, wannan sahabin ya ce o'o ya Rasulallah, ba ni da abin da zan iya ‘yantar da baiwa.
Mm.
Annabi ya tambaye shi to hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, shin za ka iya yin azumin watan Ramadan, ka wato ka yi azumin wata biyu mutatabi'aini wanda yake jere da juna ba tare da ka bari ba ka yayyanke?
Na'am. Na'am.
Ya ce bai zai iya ba. Annabi ya tambaye shi har wa yau, za ka iya ciyar da miskinai 60? A wannan lokacin shi ma ya ce shi bai da wannan halin da zai iya ciyar da miskinai 60. Shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana cikin hakan nan yana zaune, shi aka zo da wani bi'iraqin fihi tamru, aka zo da wani akushe wanda a cikin wannan akushin yana cike da dabino.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma wannan mutumin khuz haza fatasaddaq bihi, ka ɗauki wannan ka je ka yi sadaka da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Faqala rajulun, shi mutum ya ce ala afqara minni ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce cewa a duk garin Madina na akwai wanda ya fi ni talauci kuwa? Malam Yahuza, ka duba fa abin da ya yi, ya afka wa matansa ne a cikin watan Ramadan.
Mm.
Annabi ya ce masa kana iya ‘yantar da baiwa? Ya ce bai da shi. Wannan shine hukuncin da waɗanda suka yi tambayan nan za su yi, tunda yanzu ba bayi.
Na'am. Eh, na'am, gaskiya ba bayani.
To yanzu saura ba bayi ko ba haka ba?
Mm.
Yanzu saura hukunci guda biyun nan yake kansu, ko su ciyar da miskini ko su ‘yantar, wato ko su yi azumin wata biyu a jere na kafara.
Na'am. Eh.
Sannan za mu yi bayani yadda za ta yi.
Na'am.
To sa'an nan da ya faɗi hakan nan, shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi dariya hatta badad an yabu, har haƙoran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka bayyana.
Mm.
Sha Annabi ya ce to ɗauki wannan ka je ka ciyar da iyalanka.
Na'am.
Wannan malamai suka ce ba wai hususiya ba ne kaɗai da wannan sahabi, duk wanda ya shiga irin wannan halin yake da kuma talauci irin na wannan, mun gane ba, akwai abin da irin haka shi ma za a iya wakanarwa, zai iya gudana a kansa.
Mm. Mm. Mm.
Sa'an nan akwai ijma'i kamar yadda Ibn Munzir da Ibn Hazmin da Al-Mughni a cikin littafinsa, Ibn Qudama a cikin littafinsa Al-Mughni ya kawo, da Ibn Taymiyyah sun tafi da cewa duk wanda ya sadu da matarsa da gangan a cikin watan Ramadan, to abin da yake kansa, mun gane ba, za su yi kafara ne.
Na'am.
Kuma wannan shine abin da mazhabobi guda hudun nan suka haɗu, mazhaban Abu Hanifa da mazhaban Malik Da mazhaban Imam Shafi'i da mazhaban Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya sadu da matarsa, mun gane ba, suka ce akwai kafara da zai yi.
Na'am.
Wanda ya sadu da matarsa kafara zai yi.
Na'am.
Kafara shine azumin wata 2 a jere.
Na'am.
Ta ɗauka yau ta yi, gobe, jibi, gata, har ta kai kwana 60 ba tare da ta tsaya a hanya ba.
Na'am.
Wasu malamai suka ce idan ba za ta iya yin azumin wata biyun a jere ba, to ta ciyar da miskinai 60.
Na'am.
Ta ciyar da miskinai 60. To wajen ciyar da miskinai 60, wasu daga cikin malaman addini sun nuna cewa kamar yadda Anas ɗan Malik suka ce a ɗauki yadda Anas ɗan Malik ya ciyar a yi amfani da haka.
Na'am. Mm. Na'am.
Anas ɗan Malik lokacin da ya tsufa, kasan sahabi ne da ya yi tsawon shekaru kusan shekara 100 da abu, har baya iya yin azumi.
Na'am.
To idan azumin Ramadan ya zo haka, shi ya tara miskinai 30 shi ya ciyar da su a madadin azumin shi na watan Ramadan a lokaci ɗaya.
Na'am. A lokaci ɗaya? Na'am.
Ka gane ba? To su ma za su iya yi.
Mm.
Sai su tara mutane 60.
Okay. Mm.
Mun gane ba?
Mm.
Mutane 60 su yi musu abinci, wadataccen abinci. Ba abinci na abin da ba, abinci na mu zo mu gani.
Mm. Mm.
Mun gane ba? A yi wadataccen abinci, kowane mutum a bashi abinci wanda zai ci ya wadace shi a wannan yinin in. To haka mutane 60 nan gabaki ɗaya za ta lissafe su ta ciyar da su.
Na'am. Na'am.
Wallahu alam. Na'am.
Na'am. To Allah gafarta malam, yanzu idan ya kasance ba da yardanta abin ya kasance ba, shi ma tana da kafara ko ba ta da shi?
Na'am. Masha Allah, tambaya mai mahimmanci Malam Yahuza.
Na'am.
Idan ba da yardanta ba ne, ita ba ta amince ba, ya fi ƙarfinta ne.
Mm. Mm.
Mun gane ba? Ya sadu da ita da ƙarfi amma ba tare da ta yadda ba.
Mm.
Ta yi duk iyakocin ƙoƙarinta, ya fi ƙarfinta ya sadu da ita, to ita babu abin da za ta yi, azumin wannan ranar kaɗai za ta rama.
Mm. Na'am.
Azumin wannan ranar kaɗai za ta rama, shi kuma zai yi azumin wata 2 a jere ko ya ciyar da miskinai 60.
Na'am. Na'am.
Wallahu alam. Na'am.
To masha Allah. To Allah gafarta malam, tambaya ta gaba.
Na'am.
Wani bawan Allah ne yake cewa na sha nonon matata cikin kuskure. Ma'ana abin da yake magana idan ya yi dogon bayani yake cewa yana wasa irin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a isa a ɗan yi wasanni kafin a kai wannan.
Eh,
To a yauwa irin wasannin nan sai ya sha nononta.
saduwa.
To ya ya kamata yi? Me ye zunubinsa a ciki ko ya dai ya kamata yi yanzu?
Wannan alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba shi da matsala insha Allah, kasancewa ya sha nonon
Matarsa, eh, matarsa.
matarsa, wanda ya dama ai matarsa ce ne. Sa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum.
Na'am.
Matayenku gonakinku ne, ku shiga gonanku ta duk inda kuka ga dama. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar ma wani abu don kawo kanku.
Mm. Na'am.
To saduwa da mace dama in matarka ne wannan ba matsala.
Mm.
Ko da ka sha ruwan nonon in misali tana shayarwa, babu wani abin da yake kanka. Ita wannan matan ba za ta zama haramun a kanka ba.
Na'am. Mm.
Ka gane ba? Wato idan na fahimci tambaya, yana magana cewa idan ya sha ruwan nonon in ya haɗiye, ya hukuncin? A wannan babu komai a kansa insha Allah.
Mm. Mm.
Wannan babu wani kafara ko wani abu, yayi daidai, gobe ma ya ƙara sha.
Ya ma sha daɗi.
Insha Allah ya sha daɗi. Wannan ba matsala insha Allah.
Har karamakallahu na tuna da wani malami da ya ba da amsa akan wannan, ina ganin kamar Dr.
Na'am. Na'am.
Sani Umar Rijiyar Lemo ne, babban Shehu mu, yake cewa in mata kama a dama ma fura da shi ka sha, sa suga ka sha, to kana iya yi babu komai.
Na'am. Eh. Yawwa. Yawwa, ba komai a kansa.
Yace Allah ya sa mu dace.
Amin insha Allah.
Allah ya ƙaro mana dangana cikin aurenmu.
Amin. Amin insha Allah.
Allah gafarta malam, tambayan mu ta kusa ta ƙarshe za mu ce, ko ta kusa da ƙarshe. Akramakallahu, menene fassaran sunan Afnan?
Na'am.
Afnan.
Afnan kamar yadda malaman addini suka yi bayani. Ka san Malam Yahuza, mutane da dama suna sa wasu sunaye wa tare da ba su san ma'anonin sunan ba da sauransu.
Mm. Ma'anan shi ba. Mm.
Kamar da zaka ga wasu sun sa wa iyayensu Lan Tanalul Birra, wasu Saya Kula da sauransu. Allah ji Malam Ja'far ya ce haka zaka ji wasu suke sawa.
Subhanallah. Amin. Mm.
Shi sanya wa yaro suna, Malam Yahuza, yana da tasiri.
Na'am.
Yana tasiri akan wannan yaron da aka sanya masa suna.
Mm.
Saboda haka ya ko yan da kuke kallon mu, in za ku sa suna, kada ki sa wa ɗanki suna ko ka sa wa ɗanka suna a ce ai a anguwan nan ko a ƙasar nan ko a garin nan ba mai irin sunan sheshi.
Mm. Na'am.
Ba burgewa ba ne. Ka duba suna wanda ya fi dacewa, suna da ya fi dacewa wanda za ka iya tura, wato za ka sa wa ɗanka.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kamar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ahabbul asma ilallah Abdullahi wa Abdurrahman.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Fiyayyen suna a wajen Allah, fiyayyen suna a wajen Allah shine Abdullahi da wa Abdurrahman.
Mm. Mm.
Wannan shine fiyayyun suna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mala Yahuza, da Annabi ya zo akwai sahabbai da dama wanda ya caccanja musu sunaye.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi akwai wani wanda ya zo, Annabi ya tambaye shi ya sunansa, ya ce mur, ɗaci.
Mm.
Sha Annabi ya ce bal anta hulhun, kai dai zaƙi ne.
Subhanallah. Mm.
Akwai da sama sahabbai wanda Annabi ya caccanja musu suna.
Mm.
To ka gani akwai wata ma ta taɓa ta ma ɗanta suna Mandela.
La ilaha.
Wallahi musulma ce ta sa Mandela. Aka ce me yasa kika sa masa? Ta ce ai saboda Mandela ya yi ƙoƙari wajen ƙwatar wa baƙaƙe 'yanci. Kaga irin nata tunanin da fikiran ta yadda ya je. To bata san cewa ta kafurcin shi zai iya tasiri ma wannan yawa.
Mm. A tattare da ɗanta ba.
To game da tambayan da ta yi, afnan shine rassan itace.
Mm. Mm. Mm.
Afnan shine rassan itace. Ba cikin Suratu Ar-Rahman Allah yake cewa zawata afnan, masu rassan itace.
Mm. Na'am.
Mun gane ba?
Na'am.
Afnan dai da ma'anansa da Hausa shine rassan itace.
Mm.
Wallahu alam. To kaga wannan suna sa wa ɗa rassan itace, malam, kaga sha bi sha hankali.
Na'am. Shi dama tambayin da zan yi, zan ce to malam, yanzu ina iya sa wa ɗana Afnan ko ‘yata Afnan kenan?
Eh, gaskiya malam,
Tunda rassan itace, to ai kaman bai da ma'ana sosai ma.
a bai da wani ma'ana haka.
Sai dai da a ce a cikin suran ne akar makallahu, ina ganin a ce an ɗauko daga farko, dama Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya jero bayanai sai ya ce zawata afnan.
Mm, mm, mm. Afnan. Mm,
Kaga a nan wurin na ganin za a samu ma'ana sosai, ma'anan za ta fito sosai.
mm, na'am. Eh.
Amma kawai a ce afnan ɗin.
Kai ko da ma haka ma ai bai dace ba. Akwai sunayen mataye sahabbai, akwai su Nusaiba, su Rumaisa, su Ibnu Mulai, su Malika, ga sunan sunayen yana nan daban-daban.
Mm, mm, mm,
Akwai su Ummu Waraka. Duk mataye ne sahabbai waɗanda suke da matsayi, suke da falala, suke da daraja. In kina da ‘ya, ɗauki sunan wata sahabiya ki sa mata, ko ki tambayi wani malami in mai gidanki ya baki dama ke ki sa sunan, ki nemi wani malami da zai duba miki sunan da zai dace.
na'am. Mm, mm,
Mun gane ba shi ki sa.
na'am.
Allah ya fahimtar da mu.
Amin, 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 amin.
Na'am. Allahu a'lam.
To Allah gafarta malam, ko akwai wasu tambayoyi?
Na'am. Babu insha Allah.
Babu.
Wannan shi kuma wani karon ko?
Na'am.
Mm,
To Allah gafarta malam, a ko in ce masu kallon mu, malam ya koro bayani sosai, to kuma ga lokaci ya yi halinsa, kamar yadda aka saba.
mm, mm,
To muna fatan masu kallon mu kasance tare da mu a wannan tasha taku mai albarka ta Mimbarin Sunna TV, a wacce take YouTube channel.
mm,
Insha Allah da kun yi sacin ɗinta za ku samu a cikin YouTube channel. Sannan kuma muna buƙatar wanda ya zo a farko yanzu to da ya yi mana subscribing a wannan YouTube tamu mai albarka. Sannan kuma muna buƙatar ya kunna ƙararrawar sanarwa. Idan ya kunna, yayin da aka sake sa wani sabon karatu ko na wani malami ko na sheikh da muke tare da shi yanzu a haka, to insha Allah 'yan uwa za mu samu damar da za mu sanar da ku cewa mun ɗaura wani sabon bidiyo. Sa'annan a ƙasan bidiyon nan muna buƙatar shawarwarinku, sannan kuma da comments naku muna buƙata dai a ƙarƙashin wannan bidiyo, sannan da like idan bidiyon ya burge ku, bidiyon ya yi muku, kuna iya danna alamar like sannan ku yi comment a ƙasan bidiyon.
mm,
Domin wannan idan kuka yi comment da like sannan aka yi sharing, yakan sa bidiyon ya ƙara tafiya, ya tafi da nisa sosai Har ya kai inda ba a yi tsammani ba. Wannan shine abin da muke buƙata daga gare ku. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ɗaya ya samu shiriya ta sanadiyar ka ko sanadiyar ki ya fi a baki jajayen raƙuma, kai ma ya fi a baki ka jajayen raƙuma ya kai ɗan uwa.
Haka ne.
Saboda haka kuna iya sharing ɗin wannan bidiyon da kuma comment da like. Muna buƙatan wannan a tattare da ku. Allah muke roƙo da ya yarda da mu baki ɗaya.
Amin.
Allah muke roƙo da ya saka wa malaminmu da ya gabatar muku da wannan nasihohi da kuma tambayoyi da ya amsa muku.
Amin, amin, amin. Amin.
Insha Allahu za mu kasance a cikin shiri na gaba wanda malam zai ci gaba da koro muku amsoshinku a cikin tambayoyin da kuke yi in Allah ya so ya yarda.
Insha Allah.
Ga masu buƙata na numban malam ko don ƙarin bayani ko wani abu, za ku iya mana magana ta WhatsApp ta wannan numban. Idan kuka yi mana magana kawai insha Allah ko kira ko magana, in Allah ya sa da za mu ba ku numban malam in Allah ya so ya yarda. Duk wanda yake buƙatar wani ƙarin bayani a wurin malam sai mu ba ku numban malam insha Allah.
Insha Allah. Ba laifi.
Numban da za ku dinga turo saƙonnin shine 081 31 66 66 39. Insha Allah za ku iya turo tambayan ku ta nan wurin, za ku iya kuma kira. In kun kira insha Allah kuna buƙatar numban malam, za mu yi ƙoƙari sai mu ba ku numban malam. Domin yadda ya halin tsaro ne yasa da mun so mu saka numban malam a fili, amma yanayin tsaro sai yasa to gaskiya ba kasafai muke sakin nambobin malamai a wannan ba.
Insha Allah. Ba ko.
Allah muke roƙo da ya tsare mu, Allah muke roƙo da ya kare mu, Allah ya sa kamar yadda na ji wani malami ya yi addu'a ya ce Allah ya sa kada a sace mu, Allah ya sa in sun fito mu yi ta can, Allah dai kar ma ka sa mu gansu.
Amin. Kada a sace mu. Amin. Allah ka sa tsammatsi.
Yawwa, ya ce Allah ka sa sammatsi da
Nadi.
sammatsi da menene, na manta kalaman da ya faɗi.
Na'am.
To Allah muke roƙo dai da waɗanda suke hannu Allah ka kuɓutar da su.
Amin.
Allah mu da ba mu shiga hannunsu ba, Allah ka sani. Allah mu bayinka ne masu rauni, Allah ka kare mu da shiga hannu waɗannan miyagu.
Amin.
Allah ka kare mu na ƙasashen mu baki ɗaya.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Amin.
Ban san malam ko akwai wani.
Ba abin da za mu ce musu illa kawai su kasance tare da wannan shafin, su yawaita bibitan ita wannan shafin insha Allah ta Mimbarin Sunna.
Na'am.
Karatuttukan malumman da ake sawa yana da kyau mutum ya sa, ya saurara, domin baka san abin da zaka je ya amfane ka ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Da dama wani idan bai san malami ba shi ya ga cewa ai wane ban san shi ba, baran saurare shi ba. She manya, a'a, ko ƙaramin ne ka saurara ka je.
Na'am. Gaskiya ne.
Wala Allah akwai kalma guda ɗaya, dalilin jin wannan kalmar in zai zama dalilin shiryarka. Wanda idan Allah ya kai mu zama na gaba za mu kawo tarihin wani wanda ya saba wa Allah, wanda ya je wajen wani malami, duk malamai sun masa wa'azi, ya saurari wa'azin maluma daban-daban, amma bai zama dalilin wa'azin nasu ya yi tasiri ya canja shi ba.
Na'am.
Wani da ya masa magana guda huɗu, wa'azi ne amma ta hanyoyin bayanin abubuwa guda huɗu ya zama dalilin shiryarsa. Allah da ya datar da mu, ku kasance tare da mu a shiri na gaba insha Allah.
Na'am. Haka kuma malam, kamar yadda ka ɗan tunatar da ni wani abu ne ma malam.
Na'am.
A wannan short magana ne.
Ya ma da
Akwai kamar yadda ka faɗi ka ce wa'azi, akwai za ka ga malamai suna ta nasiha, suna ta nasiha. Mutum bai samu ya daina wannan aikin saɓon ba.
Haka ne.
To na tuna wani wanda ya faru ni a gabana abin ya faru a akarmakallahu.
Allahu akbar. Na'am.
Wato abin da ya faru akarmakallahu ya zamto wani bawan Allah ne yake wani aikin saɓo, yana saɓa wa Allah. To daga nan wurin sai ya sha ji malamai suna cewa haramun ne, haramun ne, amma a zuciyar shi sai dinga cewa kai ai ina tunanin sai nan da gaba zan tuba, sai nan zuwa rana kaza zan tuba, nan da shekaru kaza ai na tuba.
Eh, za ka baza. Kamar da dai mai alar yake cewa wala yaqulu hatta yahdini Allahu. Kada mutum yana saba wa Allah ya ce dan tuba, ai Allah zai shiryar da ni.
Eh, eh,
Alhalin shi a karan kansa bai kintsa ba wajen tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala.
eh, na'am, gaskiya ne.
Kaga akwai matsala. Na'am.
To a gurguje malam, saboda yanayin lokaci, to nasihan da ya masa wallahi kalma ce mai girma, sannan kuma a wani yanayin sai mu ce kalamai ne kaɗan ya faɗan mai.
Abin da ya faɗan mai kawai, shi kuma ɗalibi ne ba malami ba. Sai ce, kun yi da Allah za ka kai lokacin da za ka tuba?
Allahu akbar. Wannan haka ne.
Ce kun yi da Allah za ka kai wannan lokacin?
Eh. Domin ranka hannun Allah ke.
Sai ce lalle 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 shi ya san ba su da Allah haka ba. Ce wallahi daga ranar ya tuba.
Allahu akbar.
Kaga ya samu shari'a ta sanadiyan ɗalibai ne, ba wai ba malamai ba.
Haka ne. Haka ne. Insha Allah.
To wannan shine yan uwa, kowane malami ka samu yana kawo maka fatawoyi ko kuma yana faɗakarwa, to ka tsaya ka saurare shi da kunnen basira.
haka ne. Kunnen basira.
Insha Allahu ba za ka tashi ba ɗan uwa, ba za ki tashi ba 'yar uwa, sai kin karu da daidai kalma ɗaya in Allah ya so yarda. A nan muke cewa a madadin ni Yahuza Tahir Abu Albani, sa'annan sai babban malamin namu Sheikh Suleiman Gambo Yaro da ya kasance wanda yake daga Kamaru, da ya kasance a cikin wannan shiri namu. To muke cewa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Masu kallon mu.
Insha Allah.
يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.